Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu.
Adam A. Zango ya saki matarsa Maimuna. Labarin da ya karaɗe a shafukan sada zumunta kenan a jiya, inda a yanzu muke ɗauke da gaskiyar bayani dangane da rabuwar auren nasu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yammacin jiya ne wani abu da ya faru mara daɗi wanda jama'a da dama suka dinga jimami, shine cewar Adam A. Zango ya rabu da matarsa Maimuna, inda a jiya aka hangi cewar ana ɗiban kayanta. Lamarin da ya zama abin cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda wasu ke ƙaryata wannan labarin, sai dai abubuwan da suka dinga yaɗuwa, abin ya fara zama tabbacin maganar lalle Adam A. Zangon ya saki matarsa, domin kuwa akwai hujjoji da dama. Inda daga bisani, bayan awanni bayan da aka nuno lokacin da ake ɗeba kayanta, ita kanta Maimuna ta yi magana da cewar tabbas sun rabu da mijinta Adam A. Zango, kuma haka Allah ya ƙadarta mata. Domin kuwa ta yi magana kaɗan, inda aka tsakuro magana aka dinga yaɗawa a shafukan sada zumunta. Ga kuma irin abin da ta ce ɗin, kuji kafin mu ci gaba da rahoton namu.
Wallahi da gaske ne aure na ya mutu, amma haka Allah ya kaddara min. Kin san kowa da kaddararsa a duniya. To kaddarar mu kenan ni da shi gabaki ɗayan mu. Allah kai mana magani.
To kun dai ji furucin Maimuna. Inda bayan jin wannan batun jama'a da dama suka dinga batutuwa akan cewar lalle Adam A. Zango babu wani uzuri da mutane za su yi masa, domin kuwa auri sakin da yake yi. Waɗanda suke tausaya masa ma sun ce wallahi sun daina tausaya masa, wasu kuwa cewa suke yi akwai aljanar da ta aure shi, ko kuma wannan waƙar tasa da ya ta mamaye mamaye, a je a nemo wannan mamayen ko ita ce ta aure shi. Amma in ba don haka ba, a ce mata shida Adam A. Zangon yana rabuwa da su, a cewar wasu. Inda wasu kuwa sabida makauniyar soyayya da suke mai suna ta fuskantarsa, suna cewa haka Allah ya ƙadarta masa, kar ya wani damu. Sai dai a daren jiya ne fa, ko in ce a asubar jiya ne, jarumi Adam A. Zango ya yi wani dogon rubutu haɗe da wallafa bidiyon Maimuna, inda yake bayyana cewa wannan bidiyon da na wallafa da kuke ganin sa a lokacin da Maimuna bayan an gama kwashe kayanta ne, inda aka yi mata wannan bidiyon cikin mutunci da farin ciki take annashuwarta, domin kuwa babu wani cin mutunci da ya raba mu da ita. Abin da ya raba mu da Maimuna shine genotype, ma'ana dai AS ne ita, ita ma AS. Sai dai bayan Adam A. Zango ya wallafa wannan bayanin, mutane da dama sun fara ƙaryata wannan lamarin na cewar to me yasa tun farkon auren nasu ba a yi genotype ba? Shi dai Adam A. Zango ya bayyana cewa jininsu ne ya zo ɗaya wanda ba za su iya kasancewa a tare ba, amma suna son junansu. Sai dai ya yi gargaɗin cewar don Allah kar a dinga yaɗa wannan al'amuran, a bari haka, iyakar abin kenan. Inda mutane da dama ba a rasa su da abin faɗa sun fara tofa albarkacin bakinsu. Wasu na ganin maganar nan ta Adam A. Zango kawai labari ne na ƙanzon kurege, amma ba bayani ne na gaskiya ba, kawai ya yi haka ne don ya kare kansa. Amma ta ya za a ce kamar Adam A. Zango zai aure ba a yi genotype ba, bayan kuma yanzu abu ne na yayi idan mutum zai aure dole sai an yi genotype, amma shi ya aka yi bai je an mai gwajin genotype ba? Shi me za ku ce dai akan wannan rahoton da muka kawo muku na rabuwar auren, inda aka bayyana cewa, ko kuma in ce inda Adamun ya bayyana cewa genotype ne ya raba su? Muna so mu ji naku ra'ayin.
Ali Rabi Ali Dadi, kana ɗaya daga cikin manyan jarumai a wannan ƙungiya ta Kannywood a Kano, sannan kuma makusanci ko kuma a ce ma ubangida ga ita Maimunatu Musa, a matar Adam A. Zango. Menene gaskiyar labarin cewa sun rabu wanda ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta na zamani?
Kamar yadda na faɗa, da aure da mutuwa duka rubutattu ne, kuma kowanne na da lokacinsa. Kazalika tsakanin Maimuna Musa da Adamu Zango, idan an yi aure al'amari ne na Allah, idan kuma aure ya zo ƙarshe, ban ga dalilin da zai sa mutane su ta yaɗa maganganu na cewar auren wane ya mutu ba, bayan lokacin da aka yi auren kin masu cewa aure ya mutu watakila su ba su yaɗa labarin an yi auren ba, wanda shi abin alkhairi. Ina mamakin yadda mutane suke ɗora wa kansu cewar wani abu mara daɗi da ya faru su riƙa yaɗa shi.
So idan hakan ta faru, ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi, saboda mutane ne su ma kamar kowa. Abin da ya sa ka ji ina magana na haka kamar da ɗan fushi-fushi, bai kamata mutane su riƙa ɗaukar 'yan Kano kamar wasu sassaƙaƙƙu waɗanda aka yi su da katako ko kuma a da karafuna ba. Mutane ne kamar kowa. A kullum ta Allah ana ɗaura aure, a kullum ta Allah ana sakin aure. Da haka idan Allah ya kaddara zama tsakaninsu da shi da ita suna tare, ana iya samun saɓani a kowane ɓangare, kuma kowane ɗan adam akwai irin kaddara da Allah yake jarrabarsa da ita. Akwai matar da ta yi aure ya fi guda 15, akwai namijin da ya aure ya fi guda 30.
Kuma amma Ali Rabi, ita gani ake kasanta kuma sosai, kun yi aiki da ita, ana ganin Maimunatu mace ce wacce tana da haƙuri, kuma ka yaba da halayenta kafin ta yi auren nan har bayan ta yi aure. To kuma murna ake ta mata, kuma a ga wannan abu ya faru gare ta, shine mutane suke mamaki.
Tabbas Maimuna yarinyar kirki ce, kuma yarinya ce mai haƙuri. To amma shi sakin aure ita ba ta saki kanta ba. Dan haƙurinta idan an sake ta, ai dole ta zamanto wannan wani al'amari ne daban, tunda mace ba ta iya sakin kanta kuma ba ta iya aurar da kanta. To haƙurinta da rashin sa ba shi zai zaunar da ita abu. Wata matar ma mijinta ne ke mutuwa, kuma ta zo ta zamanto ta zama bazawara, ta sake wani auren, wata kaddara ta zo ta faru da ita, sai ga an yi da yawa a riƙa ƙirga mata aure, a riƙa cewa ta yi aure iri kaza iri kaza. To wanda tana da haƙuri tabbas na sani. Sannan kuma kazalika shi kansa Adamu da ake ta magana ya aure iri kaza iri kaza, babu wanda ya shiga gidansa iga wani irin mata ya aura kuma wani dalili ne yake sanyawa hakan take faruwa. Dole sai ka zauna gidan mutum sannan kake iya sanin wani dalili ne ya sanya shi har irin matarsa ko kuma a yake tare da ita yake ta haƙuri da ita tsawon lokaci.
Yanzu ka yi magana da ita Maimunatu, ka ji halin take ciki?
Eh, na yi magana da ita a matsayin ta na 'yar uwata, na sani. Eh, tana shirin za ta shigo gari in Allah ya yarda. To amma ba haka yana nufin cewar ba za a iya fifituwa ba. Muna fatan insha Allah za a iya samun sasanci tsakanin su kamar yadda kowane gida ke samun saɓani tsakanin harshe da haƙori. In Allah da idan da rabo za a sake koma a cigaba da rayuwa. Muna fatan haka insha Allah.
Ai ana ganin kana ganin al'ummar gari bai kamata su dinga caciyar baki akan aure saki na 'yan Kano ba, alhalin kuma ana ganin su fitattu ne a cikin jama'a, saboda musamman ita da ta yi auren nan murna mutane suke taimata, ganin cewar ta fito daga wani yanayi ne kuma wato za ta koma hannun babban jarumi a wanda a masana'antar yake.
Magana da zan faɗa ga al'umma shi idan har mutane za su riƙa yaɗa labarin cewar wani jarumi ko ta jaruma a Kano ta yi aure ta abu, ya kamata a ce to su riƙa caje layukan unguwarsu, duk wanda auren ta ya mutu ita ma su ringa posting suna rubutawa, su ga yaya za su karke da mutane idan suka riƙa shiga dangin su. Yanzu idan mutum aka ɗaura auren kanwarsa ko ƴar kanwar babansa ko kuma kanwar baban nasa ko kuma dai wasu ko kuma kanwar abokinsa ko yar abokinsa, sai ya saka an yi aure, an yi auren wani da ana ku taya mu murna. A ran da aka sake ta sai zai posting sai ce jama'a a taya mu jaje, wato kanwar aboki na fa auren ta ya mutu wadda muka auren ta rana kaza. Ya za su karke da shi da abokinsa? To ƴan Kano su mutane ne kamar kowa.
Amma
me yasa idan har ba za ka yi abokinsa ba za ka yanka ne?
Me yasa 'yan Kano din a cikin ku wasu ba za su yi koyi da kamar irin su Ali Nuhu da kai kanka Ali Rabi Ali Dadi wadda kuka zauna tsayin da ka har yanzu kuna nan tare da iyalanku, kuma hakan ba zai iya zama darasi ga wasu ba da suke ake ganin shi da Adamu Zango yana da saki aure saki?
Ai ba koyi ba ne, gidan wani daban da gidan wani. Yanzu kai da kake kafa misali da ni, misali ni ina da aure, ban taɓa sakin matata ba, mata na suna gidana misali, ba matata ɗaya ba. Wa ya taɓa rubuta wannan labarin? An taɓa rubuta? Ai su al'umma sun gini ne akan su yaɗa sharri ba alheri ba. Wannan shi abin da nake so ka fahimta. Ai mu ba a faɗa wanda duk ya riƙe matarsa ai ba da labari, zai zama ba labari ba, amma da ya saki sai ya zama abin labari. To kaga kenan me mutane suke nufi da haka? Ni dai ga misalin da na baka, in dai har dan Kano da ya saki za a riƙa yaɗa labari, ya kamata a ce dukkan layin da aka je, kamata in dai mutum rahoto yake nema sai riƙa bi layi layi ce da Allah a je a wannan waye mutu, waye auren sa ya mutu, wace ce auren ta ya mutu, wace ce bazawara mai aure kaza, sai riƙa ɗauko labarin sai na saka. In dai alheri ne to haka ya kamata shi ma yayi.
To muna godiya Ali Rabi Ali Dadi, kuma Allah ya ci gaba da zaunar da kai da iyalanka lafiya.
Amin, kowa da kowa ma dukkanin mutum yana fatan Allah ya kawo sasanci, kowa Allah ya daidaita.
Ita kuma Maimunatu muna mata addu'ar Allah ya mai da ita gidan mijinta.
Amin ya rabbal alamin.
Madalla.
Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.